Hakika dai na ji daɗi, na yi farin ciki da samun waɗannan katifu. Musamman dai zan yi godiya ta musamman ga duka al'ummar musulmi baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka ma iyayenku da alkhairi. Saboda su ne abin girmamawa a gare mu, don su sun ka baku kyakkyawar tarbiyya. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Ubangiji Allah, yadda sun ka faranta mama rayuwa, ya rabbi samawati, Allah ka faranta musu gidan aljanna. Allah ka faranta ma mahaifansu.
Amin. A masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ya ga mun ɗora labarin waɗannan bayan Allah, waɗanda wannan ta hannun damanta ita ce ‘yarta babba, wannan ita ce ƙaramar ta hannun hagu, wannan ta tsakiya ita ce mahaifiyarsu. Sun zo a wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV, inda sun ka koka mana halin da suke ciki. Wanda yanzu haka wannan babba yanzu kusan so biyar kenan ana sa ranar aurenta ana ɗagawa, kasancewar babu halin abin da za a aurar da ita. Wanda haka ne yasa sun ka zo sun koka mana. Bayan sun koka mana, mun ko mun ka yi bincike, mun ka tabbatar da abin da sun ka faɗa tabbas haka yake. Wanda mun ka hira da suwa, inda sun ka faɗa muku ku al'umma halin da suke ciki, wanda suna buƙatar a ce ga sun yi aure, kasancewar lokaci ya yi, kuma mahaifinsu bai da lahiya. Wanda bayan ɗora labarin su a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, al'umma da dama sun shigo domin taimaka masu. Muhimmai daga cikinsu shine na farko wani bawan Allah da ke, ko in ce sakataren hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, Malam Habibu Dangote, wanda baya ga abin ya kirawo ni, inda ya ce in tura mai su a ofishi ne, wanda bayan sun tafi ya sai masu katifi, ko in ce katifu ƙwara biyu da kuɗi naira 40,000 ƙasa. Wanda kafin ya faɗi wannan magana akwai wani bawan Allah da kira, ko in ce bayan faɗi wannan magana akwai wani bawan Allah da kira daga Kano, wanda yanzu haka ni ban ma san suna ne ba ko ban ma da nan ba waya ta yi, wanda ya turo katifu ƙwara biyu kamar yadda kuka gani ga sunan bayan su, da kuma hilalla ƙwara huɗu, ya ce a ba waɗannan bayan Allah, wanda ya fa wani amini ne da ke nan garin Gusau, wanda bayan zuwa ya tabbatar da abin da mun ka ɗora gaskiya ne. A yau a wannan rana ta Litinin ya hannunta mana waɗannan katifu, wanda yanzu an sa musu katifu huɗu kenan ne, filo ƙwara huɗu. Wanda tun bayan lokacin abin da ya faru sun tabbatar cewa kasancewar akwai guda daga cikinsu wadda tana cikin ita ma irin wannan matsalar, kuma ba abin da kila za a sai mata katifa, wanda ita ma tana son ta yi aure, wanda sun taɓa sun ce to za su ɗauki, kowace za ta ɗauki katifa guda guda a su uku a nan guda, kuma akwai ta baiwar Allah da ita ma ta nema a nan, Allah bai nuhi ta dace ba, ita ma za a ba ta ƙwara guda. Muna roƙon Allah ya saka ma waɗannan bayan Allah biyu da alheri, ya biya su da gidan aljanna, kuma ya sa wanda sun kai dan shi ya masu mafita duniya da lahira. Abu na gaba shine akwai bayan mun ɗora akwai al'ummomi da sun ka turo mana tallafi tun daga mai naira 200, naira 50, naira 1000, an haɗa musu kuɗi naira 100,000 ba 7,000, wanda yanzu kenan suna da kuɗi ƙasa baya ga waɗannan katifu naira 147,000 a ƙasa, wanda ga sunan mun hannunta masu suwa domin a ƙara a sayi wasu abubuwa da ba a sayi ba, domin a samu a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah saka ma duk wanda ba da naira 1 ko naira 2, duk abin da ka baka, hatta da wanda ya comment ko kuma ya share na wannan labari namu har ya kai ga waɗanda suke da halin taimaka, Allah saka ma kowa da alherinsa. Hajiya, ga waɗannan kaya an baku, ya kinka ji?
Na yi farin ciki, na yi murna, na ji daɗi da wanda ya ba da kaya da wanda ya sa hannu, dukkan rayuwa ta musulmi Allah ka saka musu da alheri. Ubangiji Allah ka sa rabon aljanna ne Allah ya ba su. Da uwayenmu waɗanda sun ka gabata da waɗanda a duniya, ya rabbi samawati, waɗanda mun ka rasa Allah ka ji kan lahirarsu. Allah ka kyauta makomarsu. Ubangiji Allah ka anshi baƙuncinsu. Allah ka yi musu rahama. Waɗanda adda uwaye raye, Ubangiji Allah ka sa a rabu da su lahiya. Allah ka shirya musu zuri'a shirin addinin manzon Allah.
Ubangiji Allah, yadda sun ka faranta mama rayuwa, ya rabbi samawati, Allah ka faranta musu gidan aljanna. Allah ka faranta ma mahaifansu.
Amin summa.
Allah ka saka da alheri.
Amin summa amin. To al'umma, kamar da kuka gani dai, waɗannan wasu ne daga cikin al'ummu waɗanda idan mun ɗora kukan taimaka mawa, kuma wanda ba da ₦50, abun da ya ba yana cikin abun da za a ba waɗannan bayan Allah. Haka zalika waɗanda da ba da an sun tabbatar da cewa abun da sun ka ba gane sun kawo gare su, domin waɗannan katifu mun tara su a ofishinmu da ke nan ne daura da gidan man mai goro, a ko in ce gidan man salbas da ke nan bypass a garin Gusau, wanda za mu hannunta musu, ko in ce mu hannunta musu suwa. Muna fata Allah sa mu wannan aure albarka. A wancan bidiyon bai ke magana ba, don haka ke mu masu kallon mu godiya da irin wannan abun alheri da sun kama ku. To kina cikin waɗanda an ka ba wannan katifa kwara guda, ya kin ka ji?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika dai na ji daɗi, na yi farin ciki da samun waɗannan katifu. Musamman dai zan yi godiya ta musamman ga duka al'ummar musulmi baki ɗaya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka ma iyayenku da alkhairi. Saboda su ne abin girmamawa a gare mu, don su sun ka baku kyakkyawar tarbiyya. Gaskiya Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya saka da alkhairi, mun yi farin ciki sosai, mun ji daɗi, mun ji daɗi. Allah ya sa wa biɗa albarka. Allah ya cika muku burukanku na rayuwa duniya da lahira. Allah ya sa ba mu dai haɗu da ku face to face nan duniya ba, ko kuma dai in ce mun yi nesa da ku. Allah ya haɗa fuskokin mu a aljanna baki ɗaya. Mun gode sosai.
To masha Allahu, kusan wasu za su ce to ya an kai can mun ban sa musu liƙabi ba, yanzu mun sa musu liƙabi. To mutane da yawa sun ta comment cewa ya kamata mu sa niqab, mu sa niqab, mu sa musu niqab ko mu rufe fuskokinsu. To shi yasa da sun ka zo wurin godiya, to mun ka ce to a sa, wanda akwai ƙalubale babba. Wasu akwai ƙalubale na rufe huskar, wanda ya rufe huskar wani abu ne can daban, in ko ba rufe ba kuma akwai wani ƙalubale kasa. Amma dai muna godiya ga duk wanda ya tallafa ma waɗannan bayan Allah, ko muna kira ga duk waɗanda suka gama aza wasu abubuwa domin a tallafe su, a taimaka, domin mu damar da muke da ita shine ta al'umma da ke biyan mu, muna taimakon mutane ta hanyar nan mu ɗora su gani. Ku kuma damar da kuke da ita shine ku taimaki waɗanda mun ka ɗora, ko kuma kila ku yi share ɗin abin da mun ka ɗora zuwa ga waɗanda ke da halin taimaka. Allah ba da ikon ci gaba da taimaka ma al'umma. Muna godiya.